Kuskure ne wasu masu karatu da suke karanta iyaka, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wannan ba daidai ba ne. Ko?
Na'am.
Iyaka wajibi ne kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya iya karanta Fatiha irin yadda Allah ya saukar da ita. Ba daidai ba ne a ce maganar farko da za ka buɗe sallarka da ita kullum a karkace take, kullum ba yadda Allah ya ce a yi ta kake yin ta ba, ba yadda Allah ya furuci da ita kake yi. Wannan kuskure ne. Yau da za a ce za ka je ganawa da shugaban ƙasa ko wani mai mulki, sai a ce ka yi kuskuren faɗan sunan shi lokacin da za ka faɗi sunansa a jawabin da kowa yana sauraron ka, kowa yana ji. Ko kuma a muƙaddima ko buɗe zancenka kai wani kwamɓale mai girma wanda la yuktafar, duka wani protocol na rahama ba zai yarda da wannan kuskuren da ka yi. Mun fahimta? Ya kake ganin za a yi? To sai Fatiha da za ka maimaita ta so 17 aƙalla banda na filfili, a ce kuma har yanzu ka kai shekara 17, ka kai 27, 37, 47, 57, 67, har yanzu ba a iya Fatiha ba. Ba daidai ba ne. In na ce iya Fatiha jama'a, ba ina nufin normal level ba ne, mataki na gama gari. A'a, ka iya Fatiha iyawa. Fatiha babu compromise a kanta, ka iya ta iyawa. Mun fahimta? Saboda haka ba daidai ba ne ka ji ana kanta iyaka na abudu, alhamdulillah, misali da irin waɗannan lafuzza. So shi yasa ba laifi ba ne idan girman Fatiha da darajarta ya kai a buɗe ajujuwan koyar da Fatiha kawai, ko daura workshop na Fatiha kawai, course ne da za a yi maka na sati ɗaya, sati biyu ka iya Fatiha. Wallahi ka shiga kuma online course ko wani abu, kawai Fatiha ake koyarwa. Kamar yadda za a iya yin daular ladanai. Ladanai kawai a tara su a koya musu yadda ya kamata su kira sallah. Ana ganin abin kamar kowa ya iya, ba ya iya ba fa. Sai ka je masallacin gabas da yamma, kudu da arewa, ka ji ana Allahu Akbar da makamantansu. Mun fahimta? Saboda haka irin waɗannan abubuwan da lalura ne a cikin ibadoji na yau da kullum, to yana da kyau a inganta su. Allah ya ji kan Sheikh Zarban, Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya karɓi ayyukansa.
Amin. Amin.
Wallahi bana mantawa, wata rana muna tare da shi sai ya ce, ya Jamil, uridu an aqra alayka al-Fatiha, sahih li qira'ati lil Fatiha.
La ilaha illallah.
Banda karatun da muka yi na Qur'ani da ba, a'a, Fatiha ce yake so ya karanta in ji ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba.
Ajib.
Limamin ba ya karanta, ya ce kila baka saurara da kyau ba, bari in ƙara maimaita. Da ya maimaita sai ya ce kila kana jin nauyin gyara mun, bari in ƙara karanta. Fatiha kenan, saboda mai darajar sanin Fatiha shi yasa yake mata wannan mu'amala. An fahimta? Saboda haka limamai su ji tsoron Allah, su koyi Fatiha, su koyi Fatiha. A sallan nan ita ce igiyar da take sadar, igiyar ibada da take sadar da zukatan bayi da rayuwarsu zuwa ga mahalicci bayan tauhidi. To ba daidai ba ne a amince maka a wannan babbar ibadar a ce kuma buɗe wanda za ka yi ma baka iya ta ba. Wannan ba daidai ba. Kuma mun san hadithin manzon rahama sallama wanda ya ce kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitab fa hiya khidaj. In kana neman bakwaini, Khadija kenan, khidaj ko bakwainin sallah wacce bata nuna ba, ita ce sallar da fatihar ta bata miƙu ba. Kuma kurakuran da za a iya yi a fatihan nan kala-kala ne. Akwai kuskuren da yake hankadar ya hambarar da sallar. Ma'ana idan ya kasance kuskuren da yake canza ma'ana. Amma akwai kuskuren da kuskure ne a Fatiha amma kuma sallar za ta iya zama ba matsala. Misali, kamar wanda ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan sallar shi akwai matsala ko ba matsala?
Na? Lafiya lauko? A Ƙur'ani ya yi kuskure, amma kuma bai canza ma'ana ba. Me yasa bai canza ma'ana ba? Ajibtu li nahwiyyin yukhti, inji malaman nahwu ko? Suke cewa ina mamakin mai nahwu wanda ya san larabci ya iya kuskure, duk yadda kai sai ya samu mafita. Yanzu da mutum zai ce alhamdulillahi rabbal alamin, wannan ba haka Allah ya saukar ba. To amma a babin ma'ana, ma'anar kuma daidai ce. Alhamdulillahi rabbal alamin, ai alhamdulillahi a'ni rabbal alamin. Alhamdulillah wa kake nufi? Ina nufin, to ina nufin kuma yana nasbin rabbal alamin, sai ya zama rabbal alamin. Mun fahimta? So da zaka ji wani liman ya karanta alhamdulillahi rabbal alamin, a fikihunce ba za ka sallama sallah ba. Za ka ci gaba, sallar za ta miƙu, amma dai an yi kuskure. Allah ya samu dace. Abu mai muhimmanci dai a koyi Fatiha, a inganta ta, a yi ta yadda ya kamata. Mata a gidaje, mu iya Fatiha, mu koyi Fatiha. Yawwa, a koyi Fatiha, a riƙa yin Fatiha mai kakkiya yadda Allah yake so a karanta ta. Da yawa daga cikin sallolinmu suna turbuɗewa ne tun daga Fatiha. Idan ba a karanta ta yadda Allah ya saukar ba, to ya kake tunanin a tasirantu da abin da ta kunsa misali? Yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci wannan.